ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ce bal zanantum allan yanqalibar rasul, bal bari dai ko munafukai zanantum kun yi tsammanin kun yi zaton allan yanqalibar rasul wal mu'minun, annabi da mummune ba za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga ahlinsu abadan har abada. Kun ɗauka lokacin da suka fito kafirai ba za su iya barin su koma gida ba. To wace fitowa? Waɗansu malaman suka ce ai tsammanin su da annabi ya fito umara ɗin nan dama suna tsammanin kafiran Makka ba za su bar shi ba, to tunda kuma za su bar shi ba za su yaƙe shi su kashe shi da sahabbai. Waɗansu suka ce a'a a wajen fatahu Makka ne hakan suka yi zato. Waɗansu suka ce a'a a fitowar yaƙin Badar. A ko ina dai aka fita yaƙi sai munafukai sun rinka tsammanin annabi ba zai ci nasara ba, sai sun rinka zaton cewa musulmai ba za su ci nasara ba. Shine bal zanantum, bal dai ku kun yi zaton allan yanqalibar rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai dawo ba, wal mu'minun haka mu'minai ma ba za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga gidansu zuwa iyalinsu abadan har abada. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, an riga an ƙawata haka cikin zukatanku, shedan ya ƙawata muku ya zana muku. Wa zanantum zanna sau, kun yi zato mummunan zato. Wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku. Lafazin bur jam'i ne na alba'ir, alba'ir alhalik kenan. Wato kalmar bara fi'li madi ɗinta yaburu fi'li mudari, wa makru ulaika huwa yaburu kenan. An gane ko? Alba'ir ya zanto halakakke, albur kuma jam'in sa kenan, halakakku kenan. Albawar kuma shine masdarin kalmar. An gane ko? Wa ahlu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Wa zanantum zanna sawi wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku batattu. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, dukkan wanda bai yi imani da Allah ba cikakken imani, duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba cikakken imani, fa inna a'tadna lil kafirin sa'ira, to lalle fa mu kan mun yi tanadin sa'ira wuta lil kafirin ga kafirai. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah ne ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, gaba ɗaya mallakar sa ne, ba mai tarayya da Allah wajen mallakar sama ko wajen mallakar ƙasa. Duk buƙatar ka a sama ko buƙatar ka a ƙasa, ka roki Allah shi kadai, dan shi kadai ke mallaka. Yaghfiru liman yasha, yana gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha, kuma yana azabtar da wanda ya ga dama. Wa kana Allahu ghafurar rahima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance gafuran mai gafara, sannan kuma rahiman wato ainihin mai jin kai. Al-ghufran wato wannan ghafuran daga al-ghufran ne ko daga al-ghafru ne? Al-ghafru shine as-satru, sitirce abu. Wato kana da zunubi sai Allah ya lulluɓe shi da tekun rahamarsa, sai ya zanto kaman babu shi kenan. Shi yasa ake cewa ghafuran rahima, wato ko mai jin kai ga bayinsa. Sitiri.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Sayaqulu al-mukhallafuna, da sannu waɗanda suka ki binka wajen zuwa buɗe, wajen zuwa sulhun Hudaybiya, waɗanda suka ki binka waɗansu yaƙe-yaƙe da ka fita kafin sulhul Hudaybiya, da sannu zaka ji suna cewa idan talaqtum, lokacin da kuka tashi kai da sahabbai, ila maghanima, zuwa ga taron ganima mai yawa, li ta'khuzuha, da za ku je ku karɓo, zaka ji sun zo sun ce da ku zaruna na tabikum, da Allah ku ƙyale mu mu tafi tare da ku. Da can a Badar ba su je ba, a Uhudu ba su je ba, a Khandaku ba su je ba, an zo an yi mubaya'a ta hata shajara ba su yi ba. Amma yanzu da suka ji an ce Khaibar za a je a samu ganima, sai suka ce zaruna na tabi'ukum, ya da Allah ku dan ƙyale mu mu bi ku. Sai Allah ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so su musanya zancen Allah. Shi Ubangiji ta'ala ya riga ya zartar a cikin hukuncinsa da ya saukar wa manzon Allah cewa waɗanda za su rabauta daga neman Khaibar su ne waɗanda suka yi wa annabi mubaya'a da aka zo sulhul Hudaybiya. Mutum 1,400 ɗin nan da suka yi mubaya'a cewa ko tawara ko tawaraye sai an shiga Makka, matuƙar labari ya zama gaske an kashe Usman, to ba za a ja da baya ba. Wannan mutanen da aka zo ba a yi yaƙin ba, sai aka ce idan an je ga neman Khaibar tasu ce su kaɗai, ko cikin su wani bai je yaƙin ba, ko a gida ya tsaya ya barci a nemo shi. Su ko suka ce ko mun uzuri sai mun je. Jabir dan Abdullahi ne kaɗai bai je ba Khaibar, shi ma saboda wani uzuri, amma dukkaninsu sai da ya kasance sun je dukkaninsu. To su munafikai kuma suna son wai su ma su zo a tafi Khaibar da su kuma a ba su wani abu. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so a musanya zancen Allah, ma'ana hukuncin da Allah ya cewa ganiman Khaibar a baiwa waɗanda suka je suka yi mubaya'a da annabi ta ta shajara kadai, so suna so a canja a shigar da su tare da cewa su ba su yi mubaya'ar ba. Kun fahimci ayar aiko? Shine ma'anan yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Sai Allah ce kul, ka ce da su lan tattabi'una, abawa ai kukan ba za ku bi mu ba. Kazalikum qala Allah min qablu, haka Allah ya faɗa tun da ba za ku bi mu ba. An gane ko? Ku tsaya a gida. Fa sayaquluna, da sannu zaka ji sun ce bal tasuduna na, ku dai kuna mana hasada ne, mu tafi tare kuma. Wai annabi ne yake musu hasada, kaji munafikai, wai annabi ne yake musu hasada. Bal tasuduna na bal kanu la yafqahuna illa qalila. Ubangiji ce bal ba wannan zancen ba ne, la yafqahuna illa qalila, munafikai ba sa fahimtar addini sai kaɗan, abin da ya musu daɗi, duk abin da ya musu daɗi sai sun nuna ba su fahimta ba. Sai Allah ce
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Allah ce qul lil mukhallafina min al-a'rabi, faɗa wa mazauna gida ɗin nan ba tare da wani uzuri ba, min al-a'rabi cikin mazauna karkara da ba su fita yaƙi tare da kai ba a da, sai da su satud'auna ila qaumin, da sannu za a raba muku goron gayyatar yaƙi, ila qaumin zuwa waɗansu mutane, uli ba'sin shadidin, waɗanda suke da ƙarfi, ƙarfin ma mai tsanani, waɗanda suke da tanadi, waɗanda suke da makamai da zaratan sojoji. To qatilunahum, za a je da ku ku yaƙe su, aw yuslimuna, ko kuma su musulunta. Fa in tuti'u, in kun yadda a fita wannan fitar tare da ku, yu'tikum Allahu ajran hasana, Allah zai ba ku lada mai girma, kyakkyawan lada. Wa in tatawallaw, in ko kuka juya baya, kama tawallaitum min qablu, irin yadda kuka sha kwana da ba ku yadda ba, yu'azzibukum azaban alima, Allah zai muku azaba, azaba mai radadi. Wato kaga kenan ana son a jarrabi, ana son a ƙara bayyanar da imanin su a sarari cewa imanin ƙarya ne. Ganima sun ce sai an tafi da su, to yanzu aka ce a'a, ku manta zancen ganima, dama an riga an ware sai wanda suka je suka yi mubaya'a ne kadai. Amma yanzu satu da auna ila qaumin uli ba'sin shadidin, akwai waɗansu mutane masu ƙarfin tsiya, ƙarfi ne, Za a je tuqatilunahum, ku yaƙe su, ku karkashe, aw yuslimun, ko kuma su musulunta. In kun yarda da wannan to kuna da lada mai yawa, ba gani ba za dai a samu lada mai yawa. Wa in tatawallaw kama tawallaytum, in kuma wato ainihin za ku juya baya irin yadda suka juya baya, irin yadda kuka juya baya da, yu'azibukum azaban alima. To abin tambaya a nan gurin, su wane ne qaumi uli ba'sin shadidin ɗin nan, mutanen nan masu tsananin ƙarfi da aka ce za a yake su? Waɗansu mutanen suka ce su ne kabilar Hawazin, waɗansu suka ce su ne Saqif, waɗansu malaman tafsirin suka ce ai waɗannan wato waɗansu suka fassara cewa Rumawa kenan, waɗansu suka fassara su da cewa a'a Banu Hanifa ne, mutanen Musailamatul Kazzab wanda suka bi shi a matsayin annabin su ne waɗanda za a yaƙa uli ba'asin shadidin tuqatilunahum aw yuslimun. To cikin waɗannan maganganu da wanda suka ce su ne Hawazin, wato mutanen da aka yaƙa a yaƙin Hunaini kenan, Hawazin da Saqif, da wanda suka ce a'a Farisawa ne, da wanda suka ce a'a Rumawa ne ake nufi, da wanda suka ce Banu Hanifa ne. Tsammanin ku wani zance ne ya fi kusa? Waɗanda suka ce Farisa da Rumawa? Saboda me? Eh, an yadda an yaƙin Faris da Rum, an yi wannan yaƙin kam, amma wannan ba shine dalili ba. Saboda me? Yaya ka canja da wuri haka? Mutanen Musailamatul Kazzab, to saboda me? A yaƙin Farisa da Rumawa ba bayan manzon Allah ba ne ba? Bayan manzon Allah ne duka kowanne. Buɗe Faris da buɗe Rom duk bayan manzon Allah ne. Haka yaƙin Musailamatul Kazzab duk bayan manzon Allah ne. Akwai gaba cikin ayar da ya kamata ku kalla. Shi yasa ake cewa fa attabiru ya ulul absar. Shi yasa ake cewa ku yi tadabburi cikin Alqur'ani. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Su malaman abin da suka ce, suka ce mutanen Musailamatul Kazzab ne. Da aka ce saboda me? Sai suka ce su ne mutanen da za a yaƙe su ba a karɓan ganima a wajen su, ko dai su musulunta ko a kashe su. Dan Allah ce tuqatilunahum aw, amma mutanen Rum ba za a karɓi ganima a wurin su ba, ba Kirista ba ne ba. In suka ce ba za mu yi musulunci ba ga ganima, za a ci da ya kasu. Ashe lalle waɗannan da za a yaƙa mutanen da ba a bukatan komai ne a wajen su sai musulunci ko takobi, amma ba a bukatan ganiman su. Tuqatilunahum aw yuslimun, wato ko dai ku karkashe su ne ko kuma su musulunta, ba magana abin nan. Amma kaga da Yahudu da Nasara ba ana karɓan ganima a wajen su ba. Waɗansu ma malaman suna game ganima cewa ba ta tsaya akan Yahudu da Nasara ba, ta shiga hatta cikin sauran jinsunan kafirai. Amma kaga mutanen Musailamatul Kazzab tunda sun shiga musulunci ridda suka yi, yanzu a yaƙe su ne sai kuma a dawo da su. Ina fata an fahimta. Za a yaƙe su ne a dawo da su. Wajen dawo da su wato kenan kaga ba maganar cewa su bayar da jizya a ƙyale su. Tuqatilunahum ne aw tuqatilunahum aw yuslimun. An gane ko? Sannan kuma a cikin yakar mutanen Musailamatul Kazzab babu ganima, amma da Rumawa da Farisa za a yaka ba akwai ganima a ciki ba da yawa. Kila wannan sa ran ganiman ya sa su je, amma sun san nan gurin kaifin takobi ne kadai. Tuqatilunahum aw yuslimun wa in tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana wa in tatawallaw kama tawallaytum min qablu yu'azzibukum azaban alima. Dan haka ne ma Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin sa yake kafa hujja da wannan ayar dangane da ingancin shugabancin Umar da shugabancin Abubakar Siddiq, shugabancin Abubakar Siddiq da shugabancin Umar. Yace domin uliba asin shadidin din Allah ya ce za a yake su, ba ko yadda za a yi yaki sai ƙarƙashin wani jagora. To a wannan lokacin jagora kuma shine Abubakar Siddiq. Lokacin ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. An ce manzon Allah ya faɗa musu da za a kiraye su nan gaba, ma'ana ba shine zai kiraye su bayan bayan. To ko Abubakar ya zo ba ya kiraye su din ba kenan. Ashe wannan ya nuna ayar a fakaice tana nuna shugabancin Abubakar cewa shine zai zama al-khalifatul awwal li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, halifan farko ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum aw yuslimun fa in tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana wa in tatawallaw kama tawallaytum min qablu yu'azzibukum azaban alima. In wani malamin ya zo zai iya cewa da kai yo ai ayar duk ta ƙunshi wannan, ta ƙunshi yakar Banu Hanifa, ta ƙunshi yakar Romawa, Farisawa, Hawazin, Saqif. Sai saboda me? Ce ai aya tana magana ne akan a yaƙe su, bata yi maganan ganima ko rashin ganima, bata yi maganan jizya ko rashin jizya, sai dai a nemo a waje. Da Allah ce tuqatilunahum aw yuslimun, aw nan bi ma'anar wawi, tuqatilunahum wa yuslimun, za ku yaƙe su su musulunta. To waye aka yaƙa suka musulunta? Da Farisa da Ruma duk ba an yaƙe su su musulunta?
Amma waɗancan kuwa sai dai a ce ko su dawo kenan. A taƙaice duk wannan tattaunawa ne da wasa ƙwaƙwalwa da malamai ke yi, amma in ba haka ba dai ya fi fitowa a sarari cewa ayar tana magana kan mutanen Musailamatul Kazzab, wato kabilar Banu Hanifa kenan. Sai Allah.